Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 8 ga watan Janairu na sabuwar shekarar miladiya ta 2021, wacce ta yi daidai da ranar 25 ga watan Jumada Ula. A halin yanzu muna cikin daren Asabar 26 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai. Mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda a safiyar yau ɗin nan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Issoufou ya jagoranci taron majalisar ministoci. Kamar yadda aka saba, taron ya mai da hankali wajen tattauna shawarwarin dokoki da dama waɗanda ya yi na'am da su. A cikin shirinmu na gobe Asabar, idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani a game da abin da ake iya riƙewa na sakamakon wannan taron majalisar ministocin. A ci gaba da labaran, a ranar jiya mu sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Issoufou ya yi balaguro zuwa birnin Accra na ƙasar Ghana, inda ya halarci babban biki na rantsar da shugaban ƙasar Ghana zaɓaɓɓe, wanda wato 'yan ƙasar Ghana suka sake nanata ma amana ta jagorancin ƙasar karo na biyu bayan zaɓen da aka gudanar wato a watan Disamban da ya gabata. Shugaban ƙasa Nana Akufo Addo shine aka rantsar wato a ranar ta jiya, tare da bayani akan ire-iren nauyin da suka rataye a wuyansa. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Issoufou ya halarci wannan taron ne domin kammala taron da kuma wato kawo tasa gudunmawa a cikin ɗabbakar demokaradiyya ta wannan ƙasa ta Ghana. Daga bisani abokan aikinmu da suka yi masa rikiya a wannan ziyara sun samu yin hira da wani ɗan asalin ƙasar Nijar, babban ɗan kasuwa da ke zamne a ƙasar ta Ghana, don jin ko yaya suke zamne a ƙasar ta Ghana da kuma irin yadda suke shi game da wannan ziyarar aiki da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Issoufou ya kai a ƙasar ta Ghana, sai ya ce.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Alhaji Abubakar Illolo, ni ɗan kasuwa ne mazaunin Ghana. Mu ne ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo shugaban ƙasanmu His Excellency Alhaji Muhammadu Isu Ghana lahiya wurin naɗin abokin shi Nana Akufo Addo Donka. To bayan haka nan kuma fatan da za mu yi, Allah Ubangiji ya sabke ku lahiya kuma ya maida ku gida lahiya. Lalle hakikan wannan ziyarta da shugaban ƙasa yakan yi a cikin harkoki na hulɗa ta ƙasa da ƙasa a nan Ghana, muna alfahari da shi kuma muna murna da shi. Kuma masha Allahu, Nijar sai dai mu ce Allah Ubangiji ya zamna sheku lahiya, kuma Allah ya kawo ci gaban ƙasar Nijar da kuma wanga matsaloli na 'yan ta'adda da suke hauren muna, Allah ya ji kan waɗanda suka bar duniya, Allah ya ji kan waɗanda suka gabata. To lalle hakikan mu a nan dai zaman da muke yi Ghana, alhamdulillahi, muna alfahari da shugabancin His Excellency Alhaji Muhammadu Isu, saboda ko baka san mu ba, mai ka san shugaban ƙasan mu. Kuma muna jin daɗi bisa ga abubuwan da muke gani cikin kahohi na labarai da ake watsawa cikin tele, bisa ga ci gaban da ake samu a cikin ƙasar Nijar. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga haka nan da ci gaban ƙasar da ake samu. Allah dai Ubangiji ya zamnar da ƙasar lahiya, kuma ga yanayi na zaɓe, an yi zaɓe an ƙare lahiya, alhamdulillahi. Kuma mai tahema wanda za a yi, muna fata Allah Ubangiji ya sa a ƙare shi lahiya. Nan Ghana, alhamdulillahi, a gaskiya nan Ghana zaman da muke ba mu da tashin hankali ko guda da mutanen ƙasar Ghana. Ka san 'yan Nijar a kowace ƙasa suke zamne suna samun lalle cikakken yabo. Saboda wani lokaci da an kai lissahi kasafi na 'yan ƙasar waje da suke zamne a nan Ghana, mu mutanen Nijar mun samu kashi 95 cikin 100, kashi 95 cikin 100 na rashin matsaloli da aka gare mu. Wannan kuma ya zame muna abin alfahari mu 'yan Nijar. Kuma nan dai ba ka sanin ma wata ƙasa ta kake daban wadda ba ƙasar ka ba. In dai ka ga mutum da wasu matsaloli ne, to sai dai in shi ja maka ne abi ne. Alhamdulillahi, da hukumomin ƙasar Ghana ba mu da matsala ko guda da su, muna zaman mu lahiya lau.
A nan babban birnin Yamai, mu sanar da ku cewa a cikin kwanakin baya-bayan nan al'ummomin da ke yankin gabar Isa, musamman a unguwar Bayan Ruwa, sun soma wato fargaba da fadawa cikin ɗarɗar bayan da ruwan gulbin Isa suka sake dawowa da ƙarfi, inda suke ƙoƙarin mamaye waɗansu daga cikin unguwannin.
Don ganin irin halin da ake ciki a yanzu, abokan aikinmu na talabijin na TAL sun yi ƙoƙarin zagayawa a can tare da tambayar wato al'ummomin yadda ruwan suke ƙoƙarin kutsawa a cikin gidajensu da kuma shaguna. Ga kaɗan daga cikin irin rahotannin da suka kalato muna ra'ayoyin wato mazauna waɗannan unguwanni kamar haka.
Amma kwaran kwato da sai haka shekarar mun bai ta haka kuma ya karu. Mu dai wannan lamari da mace da Allah da kiyaye.
Ruwan mene ne?
Ruwan isa ne.
Tun yaushe ya fara zuwa zo muku?
To yanzu zan da ce kai kwana 4 haka.
To yanzu menene tsoron ku? Me kuke tsoro? Me kuke ji?
To mu yanzu na mu samu taimako da muna so a kawo mana garabe. Rere saboda kai ta nan.
To yanzu ku nan ga da kuke da kuka gani yana nan ga matsuwa gare ku, kun fara ɗaukar precaution ɗin ko kuma har yanzu kuna dai jira ku gani?
To muna jira mu gani in ya zo ya mu kwashe gaban mai gaba. Inda babu ƙarfin da za mu kawo rere ko wani abu.
Ruwa waɗanga na isa ne, ruwan sanyi ne. Kwanan damuna sun biyo kwanan ba su wuce. Waɗanda su sanyi ya kai sanyi haka na duk shekara kana su.
To kamar ya kai kwana nawa da kuke nan ga fuskantar wannan al'amari?
An kai kwana 10. Sun suna ce ne ya bakin suna zuwa sanu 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 har sun kawo juna. Ya kai kwana 10 akalla.
Yanzu gashi nan dai sun kawo gare ku, kowane irin mataki ne kuka ɗauka?
A yanzu matakin mun ɗauka an mun warke lahiya lau. Mun san gobe su a cikin mu. Za mu gusa. Lalle insha Allah. Jiya ko cikin ruwan jiya ba su can baya jiya sun ga sun kawo. To nan yau dole mu tashi.
Kuma ba ku kai kukan ku ko ina ba a yanzu?
Kuka wanda mun kai ba san misali ba. Kuma sun gani, magabata sun gani. Tun wani wargo sun gani sun ƙyale.
Sai mu isa a jihar Damagaram, inda abokan aikinmu suka yi ƙoƙarin haɗa muna rahoto akan sana'ar kacare. Wato 'yan asalin yankin jihar ta Damagaram da ke ƙoƙarin sayan cimaka kuma suna aunawa suna sayarwa. Ko yaya wannan al'amari yake, da riba ko kuma babu, cimakar akwai ta isassa wadatatta a cikin yankin na jihar Damagaram? Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Hawwa'u Ali da kuma Abdurrahman Ma'azu.
A wannan lokaci na kaka, yawancin al'umma kan karkata wajen sana'a ta kacare, ma'ana sayan albarkatun gona ka kama tun daga hatsi, wake, dawa har ma da gujiya. Wannan kan sa 'yan kasuwa kan tsare hanyoyi wanda 'yan ƙauye suke zawa domin su auni cimakar tasu. Wasu sukan zo a sharat, wasu kuma a kawunansu suke ɗaukowa. Kai har mata ma ba a bar su a baya ba wajen kawo albarkatun nasu na damana domin su zo su saida a cikin gari.
Farashin hatsi yau 100 da dala 5. An saya 100, an saya 100 da dala 5. Da gona an saya 75 dala 80. Haka aka saye su. Gujiya 65, 70. Wanda zai auna ya saida shine ake nihi da katare. Shine yasa ana samun wuta.
Mu sana mu haka ne kawai, ko a nan ko a daji muka wuta mu saya mu saida ne. Eh to ana samun bakin rabo. Wata ran a samu, wata ran kuma a rasa. Shi abun haka yake. Shine yanzu tamu da muka sa ita da shi ta muke saida mishi. Eh, su kuma masu gidajen mu suna zuwa da tiyar su da za su sa su gwara da ita. Alhamdulillah, an ci an sha, ana riƙe da gida da wani ma dan uwa da dan uwa haka. Eh, kuma a ciki muke ci muna sha mu biya bukatun mu.
A kowace ranar Alhamishi, ma'ana ranar kasuwa, masu kayan gona kan zo da kansu su zo su sayar da kayayyakin nasu a nan cikin gari.
Eh, mu dai manoma ne kenan, hatsi ne, dawa, wake, gyaɗa muna kawo ne shi ne. Eh, akwai mai yawan su duka noma ne dai, amma akwai 'yan kasuwa katari suna ɗan sara haka muna kawo, amma mai noma ne. Kamar farashi kenan akwai yanzu kenan abu ci gaba da ya zo, kawo mu zuwa muna samun farashin, mun shi farashi kamar abin da yake a cikin gari. To shi ne an muka zo abin bai ba mu wahala mu sai da masu saye ba akwai huɗa sosai sosai.
Ita dai sana'a ta kacare sana'a ce wanda za ka gani tun daga su manoman har su masu awon har masu abin da ya shahi auna a zuba cikin buhunna, wasu kan yi dako da dai sauransu. Kowa yakan samu ɗan abin masarufi albarkacin wannan sana'a.
Har wayo muna a jihar ta Damagaram domin sake wato maimaita muku da wannan rahoto da aka aiko mana a ranar jiya akan matsalar nan ta cutar ɗan sankarau wacce ta ɓarke a yankin gundumar Mirya, musamman a garin Geza Muhammad da kuma Dillai.
Muhammad Lawali Malam Cilo da Abraham Ma'azu sun haɗa mana rahoto kamar haka.
Cutar sankarau cuta ce wadda asalinta ko ainihinta akwai wasu ƙwayoyin cuta da ake ce ma meningococcus, su ne suke haddasa ta, kuma cuta ce wadda take laƙuma rayuka musamman a cikin yanki na Afirka na kudu da Sahara, wanda Nijar tana daga cikin yankin nan da Allah ya sa ake fuskantar wannan matsala, wanda kuma haka ɗin musamman a cikin lokacin zahi da aka yi fama da ita wannan cuta. Amma a yau, dangance da al'amarin da ya shahi canjin yanayi da muke gani da duniya take fuskanta, komi na iya kasancewa. Jika da haka ne da jin labari, ma'aikatar da ke kula da kiwon lafiya ta al'umma ta je ta yi wani bincike, ta ɗauki jini, ta je ta aika shi inda ya kamata. Haka ɗin ko sakamako ya bayyana cewa lalle a cikin waɗannan likitoci na garin Geza Muhammad da Jinnai an samu mutane a cikin gunduma ta Murya wanda suke ɗauke da ƙwayoyin ita wannan cuta ta sankarau. Ga ma ƙarin hasken da shugaban ma'aikatar da ke kula da kiwon lafiyar al'umma ta jihar Damagaram ya tabbatar da wannan batu.
Mun samu ƙwayar cutar wannan a Geza Muhammad da Dinnai a cikin district center din Miriya. Tun 9 ga wancan wata da ya shige, Desambar, muka fara samun wannan 'yan malati. Mun ɗauki matakai, an je an tsara, an yi runhuna, an kai likitoci, an kai magani, an yi shela, ana ci gaba da shela cikin gari. Duk wanda adda wannan alamu ko wanda ya ji alamu ko wani irin rashin lahiya na ya zo likita a yi bincike shi, a tabbatar da mina ne ya gare shi. In ita ce wannan cuta, a mishi magani kuma a kyauta. Ina iya ce ma mutane lalle a yau dai a 4 ga wannan wata da muke ciki, abinda su Geza Muhammad mun samu wayanda da wannan cuta mutum 132, mutum tara suka rasu, mutum 100 sun geru sun samu lahiya, mutum 22 suna nan ana musu magani. A Dinnai mun samu mutum 205, uku suka rasu, muna da 137 wanda sun ka samu lahiya. Muna da yanzu 65 wanda ake ana musu magani. Yau da nake muku zance, mun fara shaushawa ta wannan cuta a Geza Muhammad, saboda mun samu vaccine ɗin da za mu yi wannan. Mun fara ta yau insha Allahu a Geza Muhammad da Dinne. Nan ne bakin nurse da an kai, kuma bakin ƙarshen da akwai yau na vaccine ɗin da DSR ko minister la santé ya aiko mana wanda za mu yi vaccination, kuma yara ne wanda za mu yi vaccination wanda shekara 1 zuwa shekara 15. Ga yadda zancen yake bisa ga wannan cuta ta ɗan sankarau, lalle mun same ta kutuna da shekara 2 da sun kauce baya mun yi ta a lalle hallu cikin Murya a anguwar Malam.
Wajibi ne, tilas, nauyi ne akan al'umma na ta tashi haikan ta ba da kai bori ya hau ta ɓangaren abin da ya shayi yaƙi da ita wannan cuta sankarau, musamman dangance da al'amarin da ya shayi amfana da rigakafi wanda Malam Bahaushe ke cewa ya magani.
Da fatan Allah madaukakin sarki zai tabbatar mana da ƙoshin lafiya. Waɗannan cututtuka da ke haddabar mu a cikin waɗannan shekaru, Allah madaukakin sarki ya muna dutse dubu da su, ya ba mu ƙoshin lafiya da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah madaukakin sarki ya dabbaru arzika zai kasance tare da ku domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a nan nake fata alheri da ku. Assalamu alaikum.